Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Na riga na zartar da hukunci na, duk wanda bai ji daɗi ba ya yafe mu.
Ni har ma na rasa abin da zan ce. Na sani cewa ba ka da son zuciya, kuma ba ka yanke wannan hukunci a kan san ranka ba. Saboda haka ni ma na amince da wannan hukunci da ka zartar, kuma dole ne kowa ya amince.
Ni ma na amince. Ni ma na karɓi umarninka hannu biyu malam. Kuma na yi imani Larai ma za ta amince. Allah isa shi ne mafi alkhairi.
Amin azumi. Allah ya maki albarka da ke da yarki. Ke ma Jummai, Allah ya maki albarka. Haka ake so kuma abin da ake buƙata kenan.
To, ni dama na san Allah ne yake so na, wallahi, kuma na albarkarsa nake nema ba ta wani ba. Ku kuwa ku yi haƙuri da wannan sauyi da aka samu. Insha Allah zai zama alheri.
Insha Allah.
Larai, larai, larai ko Jummai, larai ko Jummai, larai ko
Allah ya sani ke nake so, kuma ina da burin na aure ki. Amma na haƙura. Larai, ki bi zaɓin mahaifinki.
Alƙawar maka kulla ni da larai walla. Idanuwa na sun yi makancewa Jummai na gano.
Ban san haka na shaƙu da kai ba. A halin yanzu ji nake kamar za a raba ni da numfashina.
Karki da Allah yana tare da mu, kuma zai haskaka mana hanyar da muka dosa. Share hawayenki Larai. Allah ba zai taɓa bari ki tozarta ba.
A zuciya na sata, idanuwa sun kyalla.
Shikenan yaya Nura.
Da hannu na nuna ta, diyar da ba ta talla. Jummai, larai ko Jummai, larai ko Jummai.
Yanzu shikenan ba zan aure ka ba.
Ko Jummai, larai ko Jummai.
Haka Allah ya so.
Rasa me zan ce maka, Nura. Haƙuri zan baka ne? Lallashinka zan yi ko magiya zan maka? Ni ban san me zan yi ba.
Nura kenan. Ashe idan na auri Lare na mutu, ba za ka iya mai gurbi na ka aure ta ba? Kan na sake jin wata magana makamanciyar haka, kaji? Ina mai magiya a gare ka da ka daina kuka, kaji ɗan uwana?
Yanzu kenan ni zan auri Lare?
Larai, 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 ki yi haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri.
Ta yaya zan rayu da Nura? Alhalin ban taɓa son shi ba.
Da sannan Allah zai haska miki yadda za ki rayu da shi cikin sauƙi.
Wai mafarki nake yi ko gaske ne? Da gaske kai ne mijina ya Nura?
Ni ma dai haka nake ta tunani. Tun ɗazu nake rufe idona in buɗe da tunanin cewa mafarki nake yi zan farka. Amma sai na gano ba haka ba ne. Ina ganin mu daina yaudarar kanmu.
Alƙawar maka kulla ni da Larai walla, idanuwa na sun yi makancewa jummai na gano, ni dai akan jummai zan ɗauki.
Na san baka suna ya Umar, amma na san hakan ba zai sa ka cutar da ni ba. Ni dai bana ƙin ka, duk da dai umarnin iyayenmu muka bi. Amma ka sani ba za mu taɓa gujewa ƙaddarar rayuwarmu ba. Zan so mu karɓar ƙaddarar rayuwarmu, mu rayu cikin aminci.
Allah sarki, Lare. Ji nake har yanzu kamar na ci amanar Lare. Amma ba komai.
Ni ma haka nake ji. Amma ka sani a halin yanzu mun riga mun zama mata da miji. Ba za mu taɓa gujewa ƙaddarar rayuwarmu ba. Idan har muka ce za mu cure haƙƙoƙin juna, Allah ba zai ƙyale mu ba.
Gaskiya ne. Na gode ƙwarai da gaske da wannan maganganun da suka fito daga bakin ki. Ni wa Annabi salati.
Ga hukuncin Allah ko?
Na me fa?
Wallahi Malam Umaru, abubuwa sun fara sauyawa dai, alhamdulillah.
A dan Allah.
Allah.
Ba na gaya maka ba, na gaya maka komai zai zama tarihi. Ni kaina yanzu in ka ga yadda muke da komai in fara tafiya cikin ƙoshin lafiya. Yawwa.
Allah ya sa ka shi ne mafi alkhairi.
Amin amin. Amma in ba za ka damu ba Nura, ya kamata dai wannan dai maganan nan dai ba zan daina yi maka ita ba. Ya kamata ka zo mu tafi birnin nan. Saboda ni ina tunanin wallahi zuwan mu birnin nan zai zama maka alheri.
Wallahi ni na gaji da wannan tayin birnin da ake mun. Anya ba zuciya zan yi ba kawai in bi ka.
To dai gaskiya da yafi, musamman ma da yake yanzu kaga kaya aure. Mun riga mun yi auren nan, al'amura za su zo su fara ɗi maka nauyi, ga iyali ga ƴan uwa. Kowa fa yanzu zai zama da cewa fa nauyinsa fa akan kai. Ko ba haka ba?
Ka gani? To za na yarda da shawararka.
To shine dai.
Zan kuma shirya insha Allah zuwa jibi mu tafi. Amma idan na je birnin to ni wani aiki kake ganin zai dace da ni?
A ba da Allah. Ina wannan mutumin da nake baka labari.
Eh.
Wani mutumi da yake a garejin mu yake zuwa yana ɗan kawo mota. To mutumin ya ɗan yaba da hankali na matuƙa.
Ya kuma taɓa yi min maganar cewa idan da hali in na samu mutumin da na aminta da shi in kai masa shi. To da mun je in na haɗa ka da shi, in Allah ya da na san za a samu rufin asiri.
Alhamdulillah.
To shine ai.
To Allah ya yarda.
Yanzu dai ka aminta kenan za ka yi?
To ya na iya kai ku.
Kar fa ka zo ka ce min ka sauya, na san ka.
Ai wannan karin ba fashi saboda ai nauyi ya hau kanmu.
To Allah ya samu dace.
Amin ya Allah.
Jin mai kenan. To tafiya ai ba mutuwa ba ce. Ya fito mana dan Allah. To mu za mu tafi. Sai ai mana addu'a.
Allah ya kai ku lafiya. Allah ya ba da sa'a. Allah ya dada ku lafiya.
To amin amin.
Amin ya Allah.
Allah ya kai ku lafiya. Allah ya ba da sa'a, sai kun dawo.
To amin amin. Je ko?
To mun gode sosai.
Bye bye.
Kin san wace addu'a nake yawan yi a rayuwata?
A'a, sai kin faɗa.
Idan muka tashi aure ya kasance ina kusa da ke.
Gashi alhamdulillah an amsa addu'anki, ga ɗakin ki, ga ɗakina.
Namijin duniya. Ya aiki?
Kai wato da ban zo gareji da wuri ba, wato gaba ɗaya wato zuwa za ka yi kauce abinka.
Eh. Kai dai bari kawai.
Wai me yake faruwa ne?
Abubuwa ne suka yawa. Ka dai kafin dai in fara ce maka komai, ni ma dai yanzu matsayin mu ɗaya da ni da kai.
Ban gane ba.
Gaji. To na yi aure.
Aure?
Kwarai kuwa.
Da gaske?
Wallahi tallahi na yi aure.
Kai malam, kai! To yanzu ya? Na zuwa.
Wannan abokina ne kuma amini na ne.
Allah sarki.
Eh, garin mu ɗaya. Shine Nuran nan da nake baka labari.
Oke, shi ne Allah.
Wallahi ina mutumin nan mai Mercedes din, mai kawo Mercedes ɗin nan?
Oke, Alai Mubarak.
Wajen su Obafemi eh.
Eh.
Wallahi wai zan je in kai dan uwana ne saboda mun dan yi magana. In Allah ya sa aka dace to maybe a samu nasara.
Na'am. Eh, a kai shi mana, ai ba wani abu.
Wallahi tallahi kana da nan.
Ai, a ina nan mana.
Akwai labari sai na dawo za mu. Wallahi akwai magana.
Bari in canja kaya.
Bari kai ne dawo daga.
Masha Allah. Dama fa kai burinka ka zama injiniya. Yanzu duk wannan yawan motocin da suke wurin nan zaka iya gyara su?
Kai dai bari kawai Nura. Ai yanzu da nake gaya maka sai in gyara maka mota guda uku a rana.
Allah.
Kai bari kawai dai. Bari dai mu je mu dawo zaka gani.
Sai ka ce keke mota uku fa.
Bari dai mu dawo zaka gani.
Alaikum salamu. Daga ina wa ya aiko ku ne? Nume?
Nura. Umma, na yi ne, na gajiya.
Eh? Yau lafiya lau, ba gajiya, lafiya lau.
Mun same ku lafiya? To madalla.
Na ce ya birni, an dawo lafiya.
Alhamdulillah.
A'a, ya mutanen birni, ya aiki, ya kasuwa.
Duk lafiya kalau.
Madalla.
Ya.
Na ce Umar ne ya aiko ka ko saboda na ga kayan kuma sai yaran ba su san inda za su aje ba sai suka aje a ƙofar asibiti.
Ba Umar ba ne ya aiko ni Nasiru. Shi ma ɗin da yana hanya insha Allah wani uzuri ne mai ƙarfi ya riƙe shi amma shi ma da yardan Allah zai zo ba da jimawa insha Allah.
A'a, Nura. San da zuwa. Ina daga ciki nake jiyo muryarka, ashe kai ne kake tafe.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Sannu baba.
Yawwa.
Ina yini?
Lafiya.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Mun same ku lafiya?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Ya kasuwar?
Lafiya Alhamdulillah.
Duk kuna nan kalau? To sannu.
Baba, ga kayanan sai ku raba kuɗi ban musu nasu su ma a can gefe.
Ikon Allah. Irin wannan ɗawainiya haka? Kai, Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara buɗe. An gode fa.
Ikon Allah.
Allah ya saka da alheri.
A'a. Nura! Kai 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 kai, sanda zuwa.
Ina yini?
Sanda zuwa. Kana lafiya?
Lafiya kalau.
Ya aka baro su?
Mun same ku lafiya?
Lafiya kalau wallahi. To, wannan kayan fa? Kana ɗawaini haka?
Ba komai baba, ai idan ban muku ba to wa zan yi ma.
To, haka ne. Eh, haka ne. Eh, kaga ɗan tafiya lokaci kaɗan kaga Ubangiji Allah ya azarta tafiya? To, Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Ikon Allah.
Ai baba, da yake ma na sai mota, to hannun nawa ne bai faɗa ba, da ita ma zan zo.
Mota!
Eh? Ka ji fa malam.
Kuma shi Umar ɗin ne ke ɗan mata 'yan gyare-gyare da yake a ɗan 'yan gyare-gyare haka a jikinta.
To, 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 yana makaniki a can, yana ɗan gyara motar. Kai madalla, alhamdulillah. Dan lokaci kankani sai ga Ubangiji Allah ya sa arzikin kan yana wuri sai ka katar da shi. Ai dai kan ka tsaya ga Allah, wallahi kar ka ji tsoron komai. Eh, kar ka ji tsoron kowa.
Ai yanzu ma yake gaya min malam yake cewa a raba ma a bawa su zuwa rana su kasan su ma.
Eh. Ah, to fasa wannan kwalin ke ba zo da ke. Ah, ki zo a fasa wannan ƙaramin sai a ɗiban muku naku. Shigo. A a a a a.
Kaga cikin ikon Allah, Allah ya ɗaukaka ka fiye da yadda ya ɗaukaka yaya Umar. Wanda babu Zuwaira ta hana aurenka saboda baka da shi.
To ina ruwan Allah. Haka Allah yake al'amuransa. Idan ma baka yarda da hakan ba, to imaninka akwai rauni a cikinsa.
Haka ne. Haka ne.
Zai maka a lokacin da baka tunani ko tsammani ba.
Gaskiya ne. Tsarki ya tabbata ga Allah.
Haka ne. To amma sai aikin kike kyawai godon ki kalle ni ko?
Salamu alaikum. Ah.
Alaikum salam. A a a a. To, Malam Umar,
Malam.
yanzu kake tafe?
Na yi na gajiya.
Na gajiya. Ka zo lafiya?
Lafiya da
Ikon Allah. Alhamdulillah, sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa.
Ya ai da tare za mu zo da Nura.
Sanda zuwa, sanda ya faɗa ma, ya faɗa ya ce da tare za ku taho.
Umar.
Wallahi, sanda zuwa, sanda zuwa, sanda Umar.
Umar.
A'a. Baba, ina wuni?
Ha. Kai ne kake tafi yanzu?
Eh, yanzu nake tafiya. Ina wuni?
Lafiya. Ya na ganka haka kamar ragowar yaƙi.
Haba, haba Zuwaira. Me yasa kike cikin zuciyarki babu tsoron Allah a kai? Sirikinki ne fa kike wannan magana haka.
To, ai gani na yi sirkan arziki suna zuwa da abin arziki cikin gida. Eh, saboda Allah sai ka kamo haka ba kunya ba tsoron Allah ka kamo hanya ka taho mana haka.
To ai baba, samuna da na Nura ai ba ɗaya ba ne. Shi ɗan kasuwa ne, ni kuma kin ga bakanike ne.
Na shiga uku. Makanike? Na cuci kaina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baba, me take nufi da kansu cikinta?
Ba komai, ba komai, ba komai Umar. Eh, je ka huta. Eh, ai je ka huta. Ba komai, ba komai.
Malam, malam, mutane taka da ruwa da Allah ba ne, saboda ki kaga ciki. Dan Allah, dan Allah ka bani.
Ruwa ga shi kuma ba komai wannan abin da kika yi kika maka.
Dan Allah ka bani malam. Karbi da ciki na nake.
Ba za ba ki ba.
Ba za ka ban ba.
Eh.
Wallahi sai tafi haka din je.
Kina ina? Kin mai ko zo mu fita. Wallahi sai kin bar gidan nan. Mun ɗauko mai abin ki maza maza. Ɗauke mu je. Wallahi sai kin bar gidan nan. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Eh, ya zo ke mana burga? Tabɗi jan. To ba za ki zauna a cikin gidan nan ba. In gaya miki gaskiya, mu je sai kin tafi.
Umma, dan Allah dan Annabi ki ƙyale ni, ina za ki kai ni Umma? Bai halatta ba in bar gidan mijina ba tare da sanin shi. Umma, dan Allah ko dan cikin da ke cikin jikina ba za ki haƙura ki bar ni ba.
Ai tausaya miki na yi. Shi yasa domin ba zai iya kula da ke da abin da kika haifa ba. Ba kya ganin yadda Lare ta ki ba? Eh, ta yi fari. Amma ke duba ke da kika rame kika lalace. Ba zai yiwu ba. Mu je, mu je, ba dai yata ba.
Umma, ni fa ba wanda ya taɓa cewa na rami, ke ce mutum ta farko da ta fara faɗin haka.
To na faɗa kuma ba za ki zauna a gidan nan ba. Mu je. Za ki wuce mu je ko kuma sai na jaki. To na ce mu je. Za ki sai na zan jaki a ƙasa, zo mu je. Mu je na ce zo, zo, zo.
Jummai! Jummai!
Malam Umaru.
Kana cikin gidan ne?
Ka dawo ne dama?
Wallahi na dawo kuma ban san inda Jummai ta shiga ba.
Wallahi ɗazu Lare take faɗa min cewa Baba Zuwaira ta zo ta ɗauke ta sun tafi.
Baba Zuwaira ta zo ta ɗauke ta sun tafi? To akan me?
Kowa ya san gidanka babu yunwa. Ta ce ita tana rama. Sai dai ita yin ta ga raman, amma mu ba mu ga rama wannan yariyar ba. Amma na sa abin da ya sa take haka. Tabarman kunya ce aka ce da hauka ake naɗewa. Ka sa abin da ke so da kai Umar? Ina roƙonka. Kar ka sai matarka. Kar ka je biko. Ka batta da taka da kafarta ta kama hanya ta je ta ɗauko ta. Da kanta za ta koma ta je ta mai da ita inda take.
Shikenan.
Kai mana wannan kawai.
Insha Allah zan yi abin da kace.
Da kyau.
Ni bari in je.
Za koma ko? Allah shi albarka. Ka daure. Ka daure kai mun wannan.
Insha Allah. Tashi lafiya.
Ashe ka taka ce. Ai biki je kowa ya iya shi. Kawai dan kin samu wuri abin da kika dama kike ta yi a gidana ƙyale ki kawai dan darajar mahaifinki da ya aura min ki tun da karatu a wurinsa. Kullum haka ki kallo na kaman baki karatu ba. Na baki kina son ki bata mana gida.
Larai, larai, larai ko Jummai, larai ko Jummai, larai ko Jummai.
Ah, ya, au, wato kina nan kina ta faman kuka, ba za ki ci abincin ba? To ko kukan jini za ki yi, sai dai ki zauna nan gurin ku mutu ke da abin da yake cikin cikinki. Idan kuma kika sake na dawo cikin ɗakin nan na same ki, ba ki ci abincin nan ba, na lahira sai ya fi ki jin daɗi, da ni kike magana.
Kai, kai, kai.
Haka.
Jummai ta gudu.
Ta gudu Jummai? Yau mun shiga uku mun lalace. Malam, malam.
Wayo Allah,
Jummai ce babu wai ta gudu.
Jummai, Jummai ta gudu malam.
Jummai ta gudu. Ai Jummai ba ta yi laifi ba, ta yi mun daidai. Ai ƙara ta kama hanyar.
Dan Allah dan Annabi malam. Ka yi haƙuri kada laifi na ya shafe ta. Ka bari a tafi aje a nemo yariyar nan kafin ta shiga duniya dan Allah malam.
Ke a tunaninki kin ga na yi kama da uban da yarsa za ta kama hanya ta shiga yawon duniya? Ta dai kama hanya ta koma gidan mijinta saboda ta gaje tsinu wanda ake mata na mala'iku a nan.
Wallahi ta
Ke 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 da wane ne baki izinin za ki kama hanya ki fita?
Malam, dan Allah dan Annabi, ka yi haƙuri. Dan Allah na kuma roƙonka ka yi haƙuri. Na san cewa ba ni da izinin da zan fita ne ba tare da yawonka ba. Amma in dai har na je na tabbatar da yarinyar nan ba guduwa ta shiga duniya ba, in Allah ya so ya yi da zan aje duk wani son zuciya ta a gefe. In Allah ya ji zan bar su su zauna lafiya.
Lafiya ne?
Salamu.
Lafiya kalau. Wallahi Da Jummai duka dai ba lafiya.
Larai ce. Ba lafiya.
Nisan.
Ina tunanin kamar naƙuda ce.
Aha! Maza maza za su zo yanzu. Bari in rubuta muku ku je ku kai masa na sha. Su sha yanzu in Allah da haihuwa ya zo.
To.
Kina abu da kuɗa ko yi
To, to.
Je kana da ku tsaya wurin.
To alhamdulillah, Jummai ta sauka lafiya, an samu ɗa namiji.
Alhamdulillah.
Ɗanta namiji, lafiyar ta ƙalau kuma.
To amma
Alhamdulillah. Ni mata ta sauka lafiya. Ta kuma goro. Budurwa ce. Ai mace ce. Wallahi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah mun gode
Amin, alhamdulillah.
A'a ba.
A'a ba yanzu ba tukunna. A'a to ma shiga ɗaki ai sai an gyara ɗaki. A'a bari a gyara.
Sai an gyara. Kun ji mun gyara.
Aka gama gyara komai sai ku shiga. Shine ai ku fita ku je ku nemo abin da ma a hura wuta.
Kafin nan an wanke yaran an abin.
Mu je mu samu darbejiya. Zo mu je, zo mu je, ka zo mu je.
Kamar yadda malam ya tara mu kwanaki a can, ya ba mu umarni kuka bi. Ni ma na tara ku ne akan in ba ku haƙuri game da dukkan abin da ya faru. Laifina ne, don Allah ku yafe mini, duk daga cikin son zuciyata ne. Na gane kuskure na, kuma na ga aya ƙarara. Duk abin da Allah ya nufi bawa da yi, ba makawa sai ya faru.
Alhamdulillah. Ranar da ke jira kenan, Ubangiji Allah ya kawo ta. Ubangiji Allah ya ƙara ɗora mu akan tafarki madaidaiciya. Mun gode.
Dama akwai nima albishir guda ɗaya da nake so in faɗa mana gaba ɗaya.
To.
A can birni akwai wasu filaye da na sai mana ni da Malam Umaru. To an ma riga an fara ginin, da zarar mun kammala ginin da yardan Allah za mu kwashi iyalanmu mu koma can birni da zama.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To wannan abu da muka zauna haka ba zai yiwu mu tashi a haka nan ba. Dole a yi addu'a. Kuma alhamdulillah. Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Idan kina sauri, kina tuna min da ɗawisu. Idan kuma a hankali kike tafiya, sai in tuna hawainiya.